والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Har yanzu dai muna kan khalifa na biyu cikin kalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda huɗu, wato Umar ɗan Khattabi, Allah ya yarda da shi. Idan ba a mance ba, a darasin da ya gabata mun tsaya kan falalansa, muna kan jero falalan wannan sahabi, Allah ya yarda da shi. Mun tsaya kan falala ta 19. Insha Allahu yau za mu ɗora zuwa falalansa na 20. Falala na 20 da wannan sahabi ke da ita, kamar yadda malamai suka ambata, shine kukansa da tashin hankalinsa da ɗimuwarsa da ya shiga a lokacin da ya ga an yalwata wa mutane duniya, lokacin da arziki ya buɗu, aka samu yalwa, aka samu wadata, aka samu daula ta duniya. To a wannan lokaci hankalinsa ya tashi, ya shiga cikin wani hali, ya shiga cikin ɗimuwa, har hakan ya sanya shi ya zub da hawayensa. Wannan malamai suna irga shi daga cikin falalan wannan sahabi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki duniya komai ba, to haka sahabbansa ma ba su ɗauki duniya wani abin a zo a gani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cikin hadithi yake cewa da Allah ya ɗauki duniya wani abu, to fa da kafiri ba zai kurɓi ruwa ko da kurɓa sau ɗaya ba. Wato Allah ba zai ba shi dama ya sha ruwa ya ji daɗi ba. Abin duniya da Allah ya ɗauke shi abin a zo a gani, da Allah ya ba shi kima, ya ba shi matsayi, ya ba shi daraja, to da kafiri bai isa ya sha ruwa ba. Sai zama Allah bai ɗauki duniya wani abu ba, kamar yadda annabinsa sallallahu alaihi wasallam shi ma bai ɗauki duniya wani abu ba. Har ma annabi yake siffanta kansa da matafiyi wanda ya yada zango ya ɗan huta lokacin da rana ta take zafi, gari ya ɗau zafi, yana halin tafiya, ya yada zango ya ɗan huta sa'a guda ya wuce. Wato annabi ya kamanta wannan hutun da rayuwar duniya. Rayuwar duniya bai ɗauke ta komai ba, bai ɗauke ta abin a zo a gani ba, tamkar ya matafiyi ne. Wannan gurin da ya tsaya ya huta ai ba gurin zamansa ba ne, shi kansa ya sani, kawai zai ɗan huta ne sa'a ya wuce. To haka annabi ya ɗauki rayuwarsa ta duniya, sa'a guda ya wuce. Ka san matafiyi lokacin da yake halin tafiya ba shi da nutsuwa in har bai isa garin da yake so ya cimma ba. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki rayuwar duniya ba wata ababa ce ta a zo a gani, tamkar kawai mahayi ne da ya ɗan tsaya ya huta. To haka shi ma annabi rayuwarsa ya ɗauke ta ta duniya. To Umar ɗan Khattab, Allah ya yarda da shi, shi ma haka ya tafi akan matafiyar da annabi da sahabinsa da ya biyo bayansa kalifansa Abubakar suka tafi. Dukansu ba su ɗauki duniya abin a zo a gani ba. To shi yasa lokacin da Allah ya buɗa musu suka samu daula wacce take mai albarka, suka samu ni'ima, suka samu arziki, Sai hankalinsa ya tashi, ya sanya ya zubar da hawaye. Ya tabbata cikin hadithin da Imamul Baihaqi ya fitar a cikin Sunanu Al-Kubra na shi Al-Baihaqi ɗin. An samo daga Al-Miswar, Allah yarda da shi. Ya ce an zo wa Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi, da ganima daga cikin ganimomi na Qadisiyya. Wai hakan ma ba duka aka zo masa da su ba, an zo masa da wani sashe ne kafin a kawo sauran. To ganiman an zo da ita tana da bala'in yawa. Lokacin da aka kawo wa Amirul Mu'minin Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, wannan ganima, ya ganta tana da bala'in yawa. Sai yana ta jujjuyawa, yana ɗebowa, yana ɗaukan ɗaya bayan ɗaya yana ajewa, ya ɗau wannan ya aje, ya ɗau wannan ya aje, yana kuka. Yana ɗiban wannan dukiya na ganiman, ya ɗau wannan ya aje a nan, ya ɗau wannan ya aje a nan, yana kuka, kamar dai abin yana ya razana shi yanda ya ga yawan dukiya ɗin, yanda yake jujjuya dukiyan, ya ɗauka ya aje a nan, ya ɗauka ya aje a nan, abun ya firgita shi, ya razana shi, sai sanya shi yana zubar da hawaye. To a wannan lokaci tare da shi Umar ɗan Khattab Amirul Mu'minin, Allah yarda da shi, akwai Abdurrahman ɗan Aufin, Allah yarda da shi, ɗaya daga cikin waɗanda aka yi wa albishir da aljanna, almashhudu lahum bil janna. Sai yake mamakin menene ya sanya Amirul Mu'minin yake kuka. Sai yake cewa ya Amiral Mu'minin, hadha yawmu farahin wa hadha yawmu sururin. Ya ce ya shugaban muminai, Umar kenan ɗan Khattab, Abdurrahman yake ce masa ya shugaban muminai, ai bai kamata a ce ka ɗaga hankalinka har ya sanya ka zub da hawaye ba. Wannan rana rana ne na farin ciki, rana ne na walwala da jin daɗi, saboda an samu dukiya wacce za a yi amfani da ita wajen tsayuwa, wajen yin ɗa'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma kaga hangensa hange ne mai kyau, ba wai yana gwada son duniya na Abdurrahman ɗan Aufi ba, a'a. Wato shi a fahimtansa wannan ai arziki da aka samu za a iya amfani da shi wajen ci gaba da buɗe garuruka ana shigar da musulunci. Sa'an nan kuma za a yi amfani da shi wajen samun nitsuwa wajen bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan daula za ta ƙara ƙarfi, za ta ƙara tsayuwa, tunda an samu tattalin arziki ya ƙara ninkuwa. Yake gayawa Amirul Mu'minin Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi. To wani amsa Amirul Mu'minin ya bashi? Sai ya ce ajal, maganan da ka faɗi haka ne. Sai a ƙarshe sai yake ce masa lallai ko ina tabbatar maka, lam yu'ta hadha qaumun qattu illa urithuhum al'adawa wal baghdha. Yace ina tabbatar maka wannan dukiya da ka gani mai tarin yawan nan da kake gani a gabanmu, babu mutanen da aka taɓa ba su irin wannan dukiya face an gadar musu gaba da ƙiyayya a tsakaninsu. Wato za su zama suna tserereniya, suna gasa wajen me? Wajen ganin cewa sun tara wannan abun duniya ko kuma sun bunƙasa shi. To a lokacin da ya zama gasa ya shiga tsakaninsu, kowa zai ji a ce ya fi ɗan uwansa. A lokacin da ɗan uwanka ya fi ka, sai ka ji kana jin haushi. To wannan ya sa Umar hankalinsa ya tashi. Duk da cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsarkake su daga fadawa irin wannan hatsari din, saboda tarbiyya da suka samu daga gurin malaminsu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma hakan kuwa ya faru, sahabban Annabi dukiyar da suka samu ta taru ta yawa, duba ta sa kafafunsu sun goce ba, dukansu ga baki ɗayansu har suka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. A nan dai ana so a gwada mana tsantsani na wannan khalifa mai falala mai daraja, Allah yarda da shi, Umar ɗan Khattabi. Kuka da ya yi ganin cewa an yalwata musu duniya, yana tsoro kar wannan yalwata musu duniya da aka yi ta zama sharri a gare su. Falalansa na 21, malamai suna irga ta daga cikin falalansa shine gudun duniya. Wato mutum ne mai gudun duniya, yana da gudun duniya. Wannan falalarsa ce da malamai ke irgawa, wato mun sa ta cikin falala na 21, gudun duniya na wannan sahabi mai falala.
Yana da gudun duniya. Imamu Tabari ya fitar a cikin Tarihu Tabari cewa Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, bayan rasuwan kalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko, Abubakar, Allah yarda da shi, Umar bayan ya zo ya hau kan jagoranci na musulmai, kafin Abubakar ya rasu akwai dukiyan da aka yanke za a na bashi a wata, saboda ba wani abu da yake yi wanda zai kawo masa kuɗi, wanda zai samu arziki da zai ciyar da iyalansa kuma ya bukatunsa na yau da kullum. Ya zama duk lokacinsa ya bayar da shi ne gaba ɗaya, 100%, 100%. Abubakar ya ba da lokacinsa wajen aiki wa musulunci da musulmai. Sai ya zama ba shi da lokacin da zai je ya nemi abin da zai rayu da shi, abin rayuwansa na duniya, ba shi da wannan lokaci. Sabon Annabi da suka ga haka suka yanke masa abin da za su na bashi, ya zama kamar me? Kamar salari, za su na bashi albashi duk wata. Shi Abubakar, Allah yarda da shi, ɗan Abu Kuhafa. Kamar yadda bayani ya gabata a bayanai da muka yi ƙarƙashin tarihin shi Abubakar, Allah yarda da shi, mun bayyana cewar sun yanke za su na bashi dirhami 2,500 a wata. To Umar, kamar yadda muka sani, iyalansa suna da yawa, sun fi iyalan Abubakar, Allah yarda da shi, yawa. To lokacin da ya zo ya hau kan jagoranci na musulmai, sai zama wannan amount ɗin, wannan abin da ake ba wa Abubakar, irinsa ne ake ba wa Umar. Abin nufi, ba a ƙara masa komai a kai ba. To Umar a lokacin da ya fara wannan jagoranci, da shi ma yakan fita ya je kasuwanci ya nemo kuɗi wanda zai zo ya ciyar da iyalansa, ya bukatunsa na yau da kullum. Amma lokacin da aka ɗora shi kan jagoranci na musulmai, sai ya zama ba shi da lokacin fita ya je nema. Sai zama duk lokacinsa ya tafiyar da shi wajen hidima da aiki wa addinin musulunci da kuma musulmai, da kula da harkokin musulmai, da yaya musulmai za su ci gaba, yaya za su yi su watsa wannan addini. Wannan shine abin da Umar ya karkata gare shi. Sai zama ba shi da lokacin da zai fita ya je neman abin da zai rayu da shi na masarufi. To sai zama wannan dukiya da aka yanke ake ba wa Abubakar, ko wannan kuɗi da ake ba Abubakar duk wata, 2,500 na dirhami, shi ne dai wanda ake ba wa Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi. To alal haƙiƙa wannan kuɗi ya yi kaɗan wa Umar da shi da iyalansa, ya musu kaɗan matuƙa. To amma duk da haka Umar bai yi magana ba, sai ya yi haƙuri cikin takuruwa da matsi, ya daure, ya cije, ya tafi akan haka yake rayuwa da shi da iyalansa da wannan dukiya da ake bashi a wata, dala 2,500, afwan, dirhami 2,500. To ana haka sai wasu daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka lura da hali da Amirul Mu'mini ne yake ciki, Umar, Allah yarda da shi, cewa fa yana cikin hali na kunci, kuma shi ba zai ce a ƙara masa ba. Sai suka zauna suka yi mitin, suka yi shawari tsakaninsu. Cikinsu akwai Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi, ɗaya daga cikin mutum 10 da aka musu albishir da aljanna, kuma ɗaya daga cikin kalifofin Annabi guda huɗu, kuma sarkin Annabi wanda ya auri 'ya'yan Annabi guda biyu, kamar yadda za mu zo mu gani ƙarƙashin tarihin Uthman, Allah yarda da shi. Cikinsu akwai Aliyu ɗan Abi Talibin, shi ma yana cikin mutum 10 da aka musu albishir da aljanna, sannan kuma yana cikin kalifofin Annabi guda huɗu, sannan kuma ƙanin Annabi ne, wato ɗan babban Annabi ne, sannan ya auri 'yar Annabi, akwai surkuntaka tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine khalifa na huɗu cikin kalifofin Annabi, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba. A cikinsu akwai Talha. Talha shi ma yana cikin waɗanda aka yi wa albishir da aljanna, mutane 10 da aka musu albishir da aljanna. Akwai Zubair bin al-Awwam, shi ma yana cikin mutum 10 da aka musu albishir da aljanna. Waɗannan da wasunsu sun haɗu sun yi mitin, suka yi shawari tsakaninsu cewa abin da ake ba wa Amirul Mu'minina Ya masa kaɗan a wata, shi kuma ba zai ce a ƙara masa ba saboda yadda yake da gudun duniya. To sai suka yi shawari tsakaninsu. Sai Zubair, Allah yarda da shi, sai yake cewa ina ma da za mu ce wa Umar muna so a ƙara masa abin da ake bashi a wata. Sai Aliyu ɗan Abi Talib, Allah yarda da shi, ya ce wallahi da zai karɓi haka da za mu ji daɗi, to amma da za mu bijiro masa ba zai karɓa ba. To sai suka yanke shawari yanzu abin da za su yi, dabarar da za su yi wanda za a iya bijiro wa Umar amma bai san suwaye suka bijiro masa ba da wannan ƙari da suke so a yi, shine su tafi gurin 'yarsa Hafsa, matar Annabi, Ummul Mu'minin, Allah yarda da ita. Su je gun 'yarsa Hafsa su ce mata ga irin shawarin da suka yi, suna nema a gare ta da ta gaya masa, ta gaya wa Amirul Mu'minin Umar cewa wasu mutane sun taru sun yi shawari cewa ya kamata a ƙara masa abin da ake bashi a wata, amma kar ta gaya musu, kar ta gaya masa su ko su wane ne, kar ta ambaci sunayensu. Lokacin da ta je tana bashi labari, kar ta ambaci sunayensu, ta ce wane da wane da wane sun yi shawari cewa suna ga ya kamata a ƙara maka abin da ake baka a wata. Shikenan, bayan sun yi haka sai suka fita. Hafsa, Allah yarda da ita, sai ta haɗu da mahaifinta Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi. Da ta bijiro masa da jawabin, sai ta ga alaman fushi a fiskarsa. Abin nufi, wannan magana bai na'amta da ita ba, bai karɓi wannan magana ba. Sai Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, yake tambayanta, ya ce su waye waɗannan wanda suka zo suka ce miki ki same ni da wannan magana ɗin? Hafsa da yake sun ce mata ba sa so ta ambaci sunansu, sai ta ce a'a, ba bukatan sai an san su, kawai dai wannan shine bukatansu. Sai Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, ya ce da a ce na san ko su wane ne suka zo suka same ki da wannan magana, da na munana musu, in ji Umar ɗan Khattab. Abin nufi, baya so a zo masa da irin wannan magana ɗin. To daga ƙarshe dai sai ya nuna mata shi ba zai taɓa karɓan wannan magana ba, ta ba su haƙuri. To a haka ko aka tashi, bai karɓi wannan magana nata ba, shawarwari da suka zauna suka yi bai aminta da shi ba, amma dai bata gaya masa ko su waye ba. Haka kuma ya ci gaba da rayuwarsa cikin kunci da yake fama da ita, duk da cewa ga daula, ga yalwa na arziki da Allah ya buɗa wa musulmai, amma duk da haka ya ci gaba da rayuwarsa akan wannan kuɗi na dirhami 2,500, kuma ya masa kaɗan a wata, amma kuma bai yarda a ce an ƙara masa ba saboda tsantsani da gudun duniya da yake yi. Allah yarda da shi. Imamu Suyuti ya fitar a cikin Tarihul Khulafa maganan Mu'awiya, Allah yarda da shi, yake cewa wa amma Umar fa aradathu dunya wa lam yuridha. Yace amma Umar, Allah yarda da shi, duniya ta so shi, duniya ta buƙace shi, amma shi kuma sai bai buƙace ta ba, sai ya ƙita, ya kau da baya ga barinta. Saboda irin arzikin da aka samu a lokacin da Umar ɗan Khattabi yake khalifa, ba arziki ba ne kaɗan, arziki ne mai tarin yawa. Sannan hanyoyi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ta bi don su ga sun kyautata rayuwarsa ta fiskan tattalin arziki, duk sai ya kauce wa waɗannan hanyoyi ɗin. Fir yaƙi Umar ɗan Khattab, Allah da shi, ya nuna baya so, kwata-kwata baya so. Ɗan abin da yake samu yake rarrafawa ya ishe shi, baya buƙata su ƙara masa komai. Kuma haka ya rayu har ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma gashi daula tana da dukiya, tana da wadata. Yan uwa, mu duba wannan mu gani, mu duba wannan mu gani. A ce an ɗora ka jagora cikin al'umma, abin da al'umman suke baka a wata sun nemi su ƙara maka makaki. Ina ma a ce mu samu irin wannan yanzu, abun zai yi kyau, wallahi zai yi kyau hakika ƙwarai. A ce al'umma, kana jagorancin al'umma, ɗan abin da ake baka a wata sun nemi su kansu al'umman su ƙara maka kaki, ka ce baka so, kuma kana ta musu hidima, kana musu ɗawainiya, Ka musu wannan, ka musu wancan, ka musu duk wani abu dai da zai taimaka musu na rayuwa, na jin daɗi na duniya, kana ƙoƙarin yi musu, ka wadata su da abinci da tufafi da duk wani abu na harkoki na yau da kullum na rayuwa, amma kai kuma ina? Lallai akwai darasi tattare da rayuwar wayannan bayin Allah waɗanda suka yi nagarta, wanda suka yi hidima wa musulunci, suka taka rawar gani wajen ganin sun kyautata rayuwar musulmai. Allah ya saka musu da alkhairi a irin wannan bajinta da gwaninta da suka yi wa musulunci da gata da suka yi masa, muka zo muka riske shi, da kuma rawar gani da suka taka wajen kare mutunci da jin daɗi da walwala na musulmai waɗanda suke jagoranta. Falalar Umar ɗan Khattab, Allah da shi, ta 22 ita ce tausayinsa. Yana da tausayi sosai. Umar ɗan Khattab yana da tausayi, Allah ya sanya masa tausayi, yana da tausayi matuƙa. Ya tabbata a cikin riwayoyi na tarihi cewa wata rana Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi, yana tafiya a kan hanyarsa, sai ya wuce wani makiyayi da dabbobinsa yana kiyo. Rana ta take, irin tsakiyar ranar nan, irin ƙarfe 12 na rana zuwa 1, ka san wannan lokaci rana ta fi zafi. Rana ta take, shi kuma yana tafe da dabbobinsa yana kiyo. Umar ɗan Khattab sai ya matsa kusa da wannan makiyayi ɗin, sai ya ce, ya kai wannan makiyayi, a lokacin da kake kiyonka kana ƙoƙarin bibiyan inuwa, kar ka sanya wa'annan dabbobin naka a cikin rana su taka ƙasa rana ta ƙona su. Duk lokacin da ka samu inuwa kana kora su suna bin jikin inuwa suna kiyo, saboda kai makiyayi ne kuma za a tambaye ka akan abin da aka baka kiyo. Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sai Umar yake ce masa fa innaka ra'in wa kullu ra'in mas'ulun. Yace kai fa makiyayi ne, duk kuma wani makiyayi a duk abin da aka baka kiyo, ba mutum kawai ba, lallai za a tambaye ka kan wannan abu. Yanzu wannan dabbobi da kake kiyonsu, aka wakilta maka kiyonsu, ranan tashin alkiyama Allah sai ya tambaye ka a kansu. Wannan yake gwada mana tausayin wannan khalifa ɗin. Dabbobi ma tausaya musu yake, to me kake tsammani da dangane da mutane in har yana tausayin dabbobi? Ka san na mutane dole ninka na dabbobi ninkin ba ninkin. Ya hana shi kar yana bin rana da waɗannan dabbobi saboda kas su ji zafin rana su ƙone a ƙafafunsu. A'a, yana ƙoƙarin bibiyan inuwa a yayin da yake kiyon waɗannan dabbobi. Wannan falalansa ta 22 kenan. Sai falalansa ta 23, tsantsaninsa. Yana da tsantsani Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi. To wannan malamai suna irga shi daga cikin falalan wannan sahabi mai falala mai daraja. Yana da wara'u, yana da tsantsani ɗan Khattabi, Allah yarda da shi. Ya tabbata cikin riwayoyi na tarihi cewa wata rana Umar ɗan Khattab yana khutuba wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa na rantse da wanda ya aiko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da gaskiya, da a ce za a wayi gari wani raƙumi ya ɓata a gaɓar Furat, kogin Furat da muka sani, ya ce ina tsoro kar a tambayi zurriyar Umar ranar tashin alkiyama akan wannan raƙumi da ya ɓata. Wato dole ne duk wani abu da ke ƙarƙashin Umar ya ba da kula, ya ba da kariya kan wannan abun, ba mutane kawai ba, har dabbobi. Shine yake cewa ya rantse da wanda ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskiya, da za a ce wani raƙumi yana tafiya ya ɓata a gefen Furat, ya ce yana tsoron kar Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye shi a kai. Alu Umar da ya ce, malamai suka ce yana nufin kansa, Baya nufin wai a tambayi wani cikin zurriyarsa, a'a, yana nufin karan kansa yana tsoro kar Allah subhanahu wata'ala ya tambaye shi kan wannan raƙumi da ya ɓata a gaɓan Furat. Wannan yake gwada mana tsantsani na wannan sahabi ɗin. Har ila yau daga cikin misalai da malamai ke bugawa a wannan gaba ɗin, wato tsantsani na Umar, wara'u na Umar, Allah yarda da shi, shine taka tsantsan da yake yi akan dukiyar musulmai. Yana da taka tsantsan sosai wajen dukiyar musulmai. Ya tabbata a cikin riwaya da Ibnu Abi Shaiba ya fitar a cikin Akhbarul Madina cewa wata rana Umar yana zaune da shi da iyalansa a cikin gidansa. Gefensu akwai dabino da aka kawo na sadaka aka tara. Suna zaune sai ɗansa ɗan ƙarami ya je ya ɗauki wannan dibino cikin dibinon sadaka ɗin, ya ɗauki ƙwaya ɗaya sai ya lunƙuma bakinsa. Sai Umar ya yi sauri ya tashi da gaggawa, ya zo ya samu wannan ɗan nasa, ya tura hannunsa cikin bakin ɗan, ya ƙwaƙulo dibino ɗin, ya mayar da shi cikin dibinon sadaka. Saboda tsantsani irin na Umar da wara'u irin na Umar, ya zama dibinon da ƙaramin yaro wanda ba shi da wayo ya ɗauka ya kai bakinsa bai bari ba sai da ya bi ya ciro wannan dibinon ya mayar da shi cikin dibinon sadaka. Misali na ƙarshe da za mu rufe da shi ya tabbata cikin riwayoyi da malamai ke fitarwa na tarihi. Umar ɗan Khattabi, Allah yarda da shi, yana da bawansa da yakan je ya tatso nonon raƙuminsa ya kawo masa ya sha. Wata ran sai aka samu akasi, da ya je zai tatsi nonon raƙumin sai ya tarar ɗan wannan raƙuma ɗin yana shan nono ga wannan raƙuman. Sai ya ga in bayan ya gama shan nonon watakila ba zai samu nono mai ɗan yawa ba. Sai ya je cikin raƙuma na garken raƙuma na sadaka sai ya tatsi nono sai kawo wa Umar ɗan Khattab. Sai Umar ɗan Khattab bayan ya sha sai yake tambayan, sai ce in ce kan nonon raƙumi na ka tatso mun? Sai ce a'a, da na je na tarar ɗan raƙuminka yana shan nono gurin uwarsa, sai na bar shi ya gama sha, kuma sai na ga in har na zo zan tatsi wannan nono ba zan samu wani nonon a zo a gani ba saboda ya shanye. Sai kuma daga baya in ya sake taruwa ko kuma ta ci wani abinci hakan nan ya ɗan taru, shi yasa na tatso a nonon raƙuman sadaka. Sai ce kai tonka, za ka shayar da ni wuta? In ji Umar ɗan Khattab, Allah yarda da shi. Ya ce kai tonka, yanzu za ka shayar da ni wuta? Abin nufi bai yadda a tatso masa nono ba sai a gurin raƙumarsa, Allah yarda da shi. Wannan na 24, in mun dawo za mu ƙara da na ƙarshe wanda za mu cikata da shi falala na 20 da a wannan na 23, za mu cikata da falala na 24. Daga nan kuma sai mu takaita haka. Falalan Umar yana da yawa, in mun ce za mu yi ta kawo su ba za su ƙare ba. Wannan dai muna kawo su ne a babi na misalai. Lokaci ya ƙure, za mu tsaya a nan. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke kan hanya, Allah ya ba mu ikon aiki da su, ya ba mu dama da iko na koyi da waɗannan sahabbai irin bajinta da suka yi wajen ɗa'a wa Allah da neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu ikon kwatantawa, su kuma ya saka musu da alkhairi. Abubuwan da muka faɗi daidai, Allah ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kurakurai, Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا.